Manzo Allah sallallahu alaihi ke faɗa ga Abdullahi bin Abbas, yana ce masa: julusuka sa'atan fi majlisil ilmi la taktubu harfan wa la tamussu qalaman khairul laka min itqi alfi raqabatin. Annabi sallallahu alaihi ya ce ga Abdullahi bin Abbas, ya ce Abdullahi bin Abbas, ka je wajen da ake karatu, ka zauna a wurin karatu, baka rubuta harafi ba, baka ma taɓa alƙalami don ka yi rubutu ba, abinda Allah zai baka ya fi ka ba da sadaka da jajayen raƙuma guda 1000. Azumin watan Ramadana wata ne mai albarka wadda Allah subhanahu wata'ala ya girmama musulmi da shi. Sannan wata ne wadda yake daraja saboda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikin watan, kamar yadda Allah ke cewa: shahr Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah subhanahu ke cewa wata Ramadana wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala sauke Alƙur'ani a cikin watan. Ma'ana an fara sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadana. To dalilin sauke Alƙur'ani a cikin watan Ramadana sai ya ba wa watan daraja, domin ga Alƙur'ani ya sauka a cikin wannan wata. Sai watan ya zama ɗungurungun ɗinsa gaba ɗayansa, ma'ana rahama ce da gafara da kuma 'yanta bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a watan sai yake ƙara bayyanar da yawan karatun Alƙur'ani, tunda a watan ne Ƙur'ani ya sauka, sai zama ana ta yawaita karatun Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin watan Ramadana ne Malaka Jibril ya zo masa, suka yi tadarusin Alƙur'ani shi da shi, suka yi sauka sau biyu, saboda darajar wannan wata da karatun Ƙur'ani da ake yi. To saboda haka abu ne gwaggwaɓa na alkhairi ga dukkan jama'ar musulmi idan wata Ramadana ya kama, kada mu shagala, maimakon mu ta bacci, maimakon mu ta surutai, maimakon mu ta ayyukan wasu abubuwan da ba su da amfani a gare mu, kamar da Allah ya kama zamani yanzu yawan kalle-kalle na al'amura. To me zai hana mu kalli Alƙur'ani? Kallon Alƙur'ani kana karantawa ba ƙaramin alkhairi za ka samu a cikin watan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa watan Ramadana, idan a wajen watan Ramadana kai abu Allah ya baka 10 lada na alkhairi, in kai a Ramadana to kusan lada 100 za a baka, lillinkawa za a yi saboda alkhairin da ke cikin wannan wata. Saboda haka ne ake buƙatar jama'ar musulmi su dage da karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata saboda samun alkhairin da ke cikin Alƙur'ani. Shi yasa idan watan ya kama za ka ga masallatayya ana tafsirai na Alƙur'ani. Duk masallacin da ka ja ka ta karatun Alƙur'ani ana ta, domin me? Watan Alƙur'anin ne. To tun da watan Alƙur'ani ya bayyana, sai zama ko ina ana karatun Alƙur'ani, masu fassara suna fassarawa, kuma daidai gwargwado jama'ar musulmi suna aiki da abin da aka faɗa a cikin Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani shi ne babban littafi na musulmi wadda zai kalla ya bi umarnin Alƙur'ani a bisa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya masa ya ce ya yi a cikin wannan littafi mai girma. To ashe kenan babban al'amari ne mutum ya zama makarancin Alƙur'ani. Har muka ji masana ke cewa wanda yake karanta Ƙur'ani bai ma iya sai ba, ma'ana yana maimaita baki ya tatata, ma'ana yana maimaitawa, yana in in in. To wannan in in da yake na ƙarin lada ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in banda Alƙur'ani ba inda za a samu wannan. Mun ji manzo ke cewa wanda ya karanta Ƙur'ani yana da lada 10. Yace la aqulu alif lam mim, ba ina nufin kace alif lam mim kana da lada 10 ba, in kace alif lam mim kana da lada 30, domin alif da lam da mimun harufa ne guda uku, kowane harafi ɗaya kana da lada 10. To kaga in ka samu wannan lada 10 wanda ittifaƙan ka sauke Ƙur'ani za ka samu lada miliyan 4 da wani abu a goma goma a wajen Ramadana. To ya kuma a cikin watan Ramadana? Falar da za a samu a cikin watan Ramadana shine na farko dai za su samu rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, za ta baibaye su, saboda hadisi masana ke cewa Bayan Allah da suka haɗu a ɗakin Allah ya tadara sunan alqur'ani, suna karanta alqur'ani, illa haffatumul mala'ika, face mala'iku sun kewaye su, wa ghashatumur rahama, face rahamar Allah subhanahu wa ta'ala ta lulluɓe su, Allah ya sauka musu da nutsuwa, sannan kuma Allah ya gafarta musu zunubansu. Kaga ababan na da yawa, ga mala'iku, ga rahamar Allah, ga gafar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma gaba ɗaya abin da suke ciki na roƙon Allah, duk abin da suka Allah take Allah ya karɓa. To kaga shi kenan zuwa wajen majalisin alƙur'ani alheri ne ga musulmi ya je wannan wuri ya je ya zauna, dan yana jin karatun alƙur'ani da ake yi. Ƙur'ani ne wadda idan ana karanta aka ba da umarni kowa ya shiru ya saurara, ko ana fassara ko ba a fassarawa, in dai ana karatun ƙur'ani kamar da Allah subhanahu wa ta'ala idan ana karatun alƙur'ani wa ansitu lahu, ma'ana ku nutsu ku yi shiru, in kun yi haka za ku samu babban rabo daga Allah subhanahu wa ta'ala. To ashe kenan wanda ke da azumi, ga azumi a bakin kana ibada kamar mala'ikan da ya zo da alƙur'ani, tunda mala'ikan da ya zo masa da alƙur'ani, mala'ika Jibrilu, shi baya cin abinci, baya shan ruwa, baya aure, sai zama ya zo da alƙur'ani. Watan azumi sake ka siffanta da zo da alƙur'ani, shi da ranar watan azumi musulmi mai azumi baya cin abinci da rana, baya shan ruwa da rana, baya kusanta iyalinsa da rana. Kaga yayi daidai da irin mala'ikan da ya zo da abin, ya zo da mala'ika da wannan wahayi, sannan da daddare zai aikata wancan da ba za a hana shi abin da bashariya dan adam ba zai iya bari ba, bayan gida, bawali da bacci, dole ba za a dan adam ba. To amma saboda alkhairin da mutum ya zai samu, ya kamata ya kusanci inda ake karatun alkur'ani, ya je ya zauna. In ya zauna, ko da ba fassara ake ba, karatun ake yi, zai samu alkhairi mai yawan gaske. Balantana ma a ce shi ma ya iya, har Allah ya taimake shi ma ya soke alkur'ani a cikin wata Ramadana. In bai iya ba, iya abin da Allah ya hore masa, ko surori biyu ya iya ko uku, to ya ci gaba da maimaita waɗannan surorin, zai dinga samun alkhairin da ake ba mai karatun alkur'ani. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga musulmi ya je yayi, da ya shagala da karanta wani abin da ba zai bashi amfani ba, la'alla ma iya jawo masa mafishin Allah subhanahu wataala. Saboda haka kira ga jama'ar musulmi su zilizimci inda ke karatun alkur'ani, domin ko salloli kake yi, kaga ai qur'ani ake karantawa a cikin salloli. Shi ma karatun qur'ani a cikin sallah, misali a wajen sallah ka ta koya baka lada 10, amma a cikin sallah in kan ta qur'ani ko na harafi da annabi ya ce lada 100 za a baka. To kaga ai mai azumi ya kamata a ce sai dinga yawan nafilfili, nafilin dan ya dinga samun alkhairi mai yawa, yana karatun qur'ani ne a cikin nafilfilin. Saboda haka wannan shine abin kira ga jama'ar musulmi masu azumi, su himmantu da wannan alkhairi da ya tunkaro mu, da wannan alkhairi da ya tunkaro mu, saboda mu samu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ta hana dawwa ga waɗanda suke azumi kuma suke karatun alkur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Zuwa wajen tafsirin alkur'ani, falalarsa kowa ya riga ya sani, domin wajen karatun alkur'ani idan ka je, ai ka je majalisi ne na ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi ke faɗa ga Abdullahi bin Abbas, yana ce masa julu suka sa'atan fi majalisil ilimi, la taktubu harfan wa la tamussu qalaman, khairul laka min itqi alfi raqabatin. Annabi sallallahu alaihi ya ce ga Abdullahi bin Abbas, ya ce Abdullahi bin Abbas, ka je wajen da ake karatu, ka zauna a wurin karatu, baka rubuta harafi ba, baka ma taɓa alƙalami don ka yi rubutu ba, abinda Allah zai baka ya fi ka ba da sadaka da jajayen raƙuma guda 1000, ko kuma ya fi gare ka da ka 'yantar da bayi guda 1000. Ma'ana bawa ɗaya sayansa ai kuɗi ne mai yawa, to har ka ba da ka je wajen karatu ka zauna kawai, abin da Allah subhanahu wataala zai baka. To kaga wannan abin kwaɗaitarwa ne ga jawar musulmi. Kada musulmi na azumi ya shagala da zaman gida, shi yana zaune a gida ba karatun Qur'ani yake ba, ba ibada yake ba, ba tasbihi yake ba, ba wasu ayyuka ne ba da yake ba, ya lallaba ya je masallaci, ya je zauna inda ake karatun ilimi. Amfanin da zai samu zai lillinka akan wannan azumi nasa da ya yi. Dama azumin dama ana buƙatar masallaci cewa shi azumi ana so ba wai dan mutum ya bar ci da sha ba ne azumi, ana buƙatar mutum ya kama bakinsa, ya azumi na zahiri da baɗini. Azumi na zahiri shine a bar cin abinci, a bar shan ruwa, a bar nisata iyali, shine azumi na zahiri. Azumi na baɗini shine wannan abin da ka tsarkake zuciyarka daga miyagun tunani, daga aiki marasa amfani, ka kusanto da kanka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi yasa misalin ke cewa idan watan azumi ya kama, Allah zai umarta da a rufe wutar jahannama gaba ɗaya, a rufe su, sannan sai a buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya. Ma'ana Allah na kusanto da rahamarsa zuwa ga masu azumi. Sannan Allah subhanahu ke cewa zai ba da umarni a ɗaure shaidanu duk inda suke masu halakar da al'umma da yardar Allah, domin duk abin da mutum zai yi ko wani halakar wani Allah bai gada ba, abin ba zai yi ba. To aka sa a ɗaure waɗannan shaidanu. Sannan wata mai albarka domin a samu alkhairin da ake buƙata. An manzo sallallahu ke cewa, yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Zalaka ke cewa fiyayyanku wanda ya koyi karatun Qur'ani kuma yake karantar da alqur'ani.